Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda nake faɗa, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, kullum godiya muke wa Allah da ya ba da iko aka hatama wannan kasan na awa 500, gashi kullum ana yi. Muna yin godiya ga Allah ne, ba wanda ya isa biya haƙƙin Annabi a kansa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ba laifi ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka inuna maka. Annabi ya je Isra'i, ya je Mi'raji, ya dawo. Jibril ce Allah ce ka zantar da ni'imar Allah, ka je ka ga abin da ido baya gani, kai idan ka ya gan shi. Ka je inda ba a zuwa, ka je wajen.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Saboda haka wannan ta sa in Allah ya ma kyauta, me za ka yi? Sai ka godiya. Annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matillah shukuran wa tarkuha kufuran. Ka zantar da ni'imar da Allah ya ma, godiya ce ga Allah. Ka bar ta kai shiru, to kuma bijirewa ne ko kuma butulci ne kai wa Allah. Shi yasa godiya muke wa Allah, alhamdulillah. Ba wata kyauta da Allah ya mana, ba wata baiwa da Allah ya mana fiye da ya ɗauko Annabi Muhammadu ya ba mu, ya zama annabin mu, muka zama mu al'ummarsa. Wannan kyautar ba kamata, ka gama godewa Allah. To yanzu kamar inda aka faɗa, an zo an yi taro, taron da ba taɓa gani irinsa ba. Allah turo mala'iku kamar inda na faɗa, an gane, aka zo ɗaurin aure. Duk abin da zan faɗa na faɗa a ɗaurin auren, ɗora za a yi. Saboda haka huwa ladhi ƙaddamar da ɗan uwansa Abdullah da Warqatu ibn Naufal akan su tsaya su karɓa, shi kuma Abu Talib baban Sayyidi Ali ya huɗuba ɗaurin auren Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam da sai da Khadijatul Kubra bintu Huwailad. To tsaya ka ji, shi yasa ka ji na ce duk kakannin Annabi Muhammadu ba mushriki, ba kafiri a cikinsu. Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ya ce, ya ku mutanen wato Banu Zuhurata, dangi kenan, an gane, dangin kakannin manzan Allah, a nan aka fi da Amina, an gane. Ya ku mutanen Maka, mutanen Abu Ɗahi, dangin manzan Allah kenan na fannin mahaifinsa, an ga dama su haka suke yi. Ga rana ta zo, iyaye sun haɗu, maƙota sun zo, yaranmu da ba yaranmu ba, na birni da na ƙauye. Ku shaida mahaifinta ya wakilta ni ɗaura auren ‘yarsa kuma in bai ɗana, ɗan ƙanena, alayhi salatu wassalam. Annabi yana rumfa, sai ga Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, wayannan guda hudun suka tsaya, bi anan ɗin Annabi, bi anan ɗin Annabi a bakin wannan rumfa. Jibrilu ice, ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ya ce a gaya maka wannan aure da ya maka, ya aura ma matan aljanna ɗai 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 70,000. 70,000, algafata mala. Ka ji fa? Da Allah ka ji karatun nan. Matan aljanna, Allah ya ce a gaida kai, ya baka ko matan aljanna 70,000. Bayan wannan da ka aura, Allah ce ai ma bishara da su. Gidanka wanda Allah i baka a cikin aljanna, an gane, ita ce Jannatul Firdausi. Rufunta dandamalin al'arshin Allah. Allah shi zai koro maka rahama, kai kuma ka raba duk wata aljanna. Ta annabawa ce, ta wannan Allah ya taimaka ne suka samu aljanna.
To daga aljanna annabi jannatul firdausi, daga nan za a rinka kwararo ma shi, kuma daga Allahu zai karɓo rahamas. An gane ai.
Na'am.
To kaga yasa kullum muke cewa duk wanda bai je annabi a nan ɗinsa ba, to wannan rahama ba zai same ta ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Jibrilu alayhi salatu wassalam yake cewa bayan haka Allah subhanahu ta'ala ya baka gida ɗai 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 70,000. Kowane gida ɗaya akwai ɗaki 70,000. Kowane ɗaki ɗaya akwai gado 70,000. Kowane gado ɗaya akwai shimfiɗa kala-kala da Allah ya ma ita 70,000. Kowace shimfiɗa akwai hurul aini mata aljanna duna ka ne Allah ya ce a gaya ma.
Alayhi salatu wassalam.
Shi sa an wa annabi wannan ne kada wata mace duniya nan ta bata masa rai. An gane ai.
Na'am.
Kaji bisharar da aka yi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Jibrilu ice mu kuma dakarun mala'iku mu kusanta da Allah. Allah ce to fa an yi wannan mu rabu da can mu da gidanka.
Na'am.
Mu ne sabis ɗinka. Duk abin da ka ce mai shi zami. Ka ji ba annabi Muhammad.
Alayhi salatu wassalam.
Ka ji annabi rahama alaihi salatu wassalam. Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin Shehu.
To suna tsaye gasu gasu. Abu Ɗalib irke itacen Ka'aba. Kamar inda muka yi muku magana fannin sadaki, an gane, muna so za mu bayar da sadaki.
Na'am.
Abdullahi, kai ne wakilin Huwailadu, amma ni ibe dama a ɗaura auren. Ya ku baƙi da kuka zo daga birni da ƙauye, ku shaida ɗana ɗan ƙanina Habibullahi Rasulullahi zai ɗauki dinariya ɗai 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 guda 200 zai bai Khadija.
Alayhi salatu wassalam.
Abdullahi ya yi, ice ya yi.
Na'am.
Abdullahi ya yi, ice ya yi. Abdullahi ya yi, ice ya yi.
Magana ta ƙare.
Suka yi musabiha, aka gaisa hannu da hannu.
Na'am.
Aka ɗauko wannan kuɗi aka danƙa masa. Ya ƙirga kuɗi bai Warqatu bin Naufal.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Kaga magana a nan ta riga ta ƙare ga baki ɗaya.
Na'am.
To daga nan fa mala'ikun Allah suka ɗauki murna. Matan aljanna da Allah ya sa aka buɗe farfajiyar aljanna suna kallo izuwa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Suna ta murna, suna ta murna, an gane.
Na'am.
Jibrilu ya ce ya Rasulullahi, ga matan aljanna ɗaya kanka da annabi ware idansa. Idan da ya rinka tsaga sama bayan sama sai da ya je har aljanna, har aljanna idan manzo Allah ya je.
La ilaha illallah.
Salam. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa malam mai ishiriniya yake cewa yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin.
Na'am.
Wallahi annabi ina birnin Madina yake gano mala'ikun da suke al'arshi.
La ilaha illallah.
Haka ya faɗa cikin ishiriniya.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
To kaga in ka duba da idan annabi rinka tsaga sama ba inda ya tsaya sai da ya je aljanna. Ya ga matan aljannan ya gan suka gan shi.
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Jibril haka ya ce masa. Allah subhanahu wata'ala ya turo wa'annan mala'iku da ake ce musu rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar Allahu. Suka zo gun annabi suka buɗe fuka-fukai. Jibrilu ice ya akai? Allah ne ce yanzu ya zubo rahamarsa da albarkarsa da amincinsa da darajarsa da ni'imarsa da ɗaukakarsa da buwayarsa ga annabin rahama annabi Muhammadu.
Allah. Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Sai ce mu zo mu ma don ta shafe mu.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ajo mala'iku suna neman albarka annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
To mu mutane malam ba dole mu yi wannan ba.
Allah dole ne shi wace.
Ba dole mutum ya tsaya ya tsaya zage ya tashammari zage damtse ya samu annabi.
Sai
Alayhi salam.
sallallahu.
Rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fada Allah su aka ce ku je gunsa rahama ta za ta sauka dan rahama ta same ku. Jibril ina jin wannan kawai shi ma sai ya tsaya. Mika'il zo nan, Israfil nan, Azra'il can, ga rafu-rafu suka kewaye annabi kawai sai suka buɗe ƙofa. Annabi kawai sai ya rinka da hannunsa kawai haka aka gane. Sai aka wani abu mai ƙyalli ina ta shiga jikin annabi, ina ta shiga sai da i gama shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya kiran Jibril ya ce ka gaya masa ni Allah bayan gaisuwar da ne masa na ba shi abin da wani abu a farfajiyata a taskata ta Allahu Ban ba da shi ba.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai kuma duk wanda ike so isame ni ije gunsa.
Annabin dai. La ilaha
Zan Allah.
Duk wanda izo ba shi to ba gona zai zo ba.
Kowane.
Duk wanda izo ba wannan annabi da albarkarsa a tare da shi, ba afuwarsa a tare da shi, to Jibrilu ka gaya masa, ya gaya al'ummarsa wannan mutum ya yi asara a duniya, ya yi asara a lahira.
Ya zubillah.
Shi sa to shi manzon Allah rabonmu ne, shi rabo ne, fauzun kabirun, rabo ne mai girma shi annabi.
Gaske. Gaske. Sai.
Shi sa idan ka sake annabi isille maka to kai asara.
Ya zubillah.
Da aka tashi daga wannan ɗaurin aure, bayan Abu Ɗalib ya yi wannan kalma, sai ya ce, ya Ubangijin Ka'aba, Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, Ubangijin kudu da arewa, sama da ƙasa, ga ɗana ɗan ƙanina ya auri Khadija bintu Huwailadu, ga wakilai. Dama ba shine ɗaurin auren ba ne.
Magana ta ƙare.
Sai kuwa.
Lokacin da aka yi wannan ba saukar da musulunci ba,
Na'am.
amma dama in aka yi wannan shine ɗaurin auren.
Na'am.
An ba da sadaki. Ubangijin Ka'aba, ka nuna mana wannan mai albarka ne, wannan mai daraja ne, wannan mai arziki ne, wannan amintaccen ka ne. Muna so wanda aka ɗaura auren nan ka ba mu albarkarsa, ka ba mu rahamarsa, ka ba mu amincinsa. Jama'a kun shaida, mun shaida. Ka ji mafayin da ake yi, ba sa ake cewa Allah ya annabi albarka ba, tuni ya masa albarka.
Gaske.
Magana ta ƙare.
Sai Muhammadu.
Alayhi salatu wassalam.
Allah ka ba shi abinci, ka ba shi, an gama.
An gama.
Ba a faɗa annabi wannan.
Dai.
Muku yanzu ka ɗaura aure me ake cewa?
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka ba su abinci, ka ba su ƴaƴa, ka musu albarka. To shi annabi shine albarkas,
Magana ta ƙare.
Zan Allah.
annabi shine rahamas, annabi shine amincin,
Alayhi salatu wassalam.
Gaske.
shine daraja, shine ɗaukakas,
Kowa ya
Annabin dai.
shine hasken, shine arzikin, shine buwaya. To me zaka gaya masa?
Babu.
babu.
Shi sa aka ce kawai Allah ka ba mu albarkarsa. Ka ji wani irin ɗaurin aure?
Magana ta ƙare.
Ka taɓa ganin irin wani ɗaurin aure a zogon ango ana albarkar ka ake nema? Me kuwa janyo ma albarka? Shi ta cika shi tsartsar.
Gaske. Manzon Allah.
Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce, ya nabi rahmati, mu mala'iku Allah ya nuna mana mu kanmu ba mu sanya ya kake a gunsa ba.
Sallallahu alaihi. Wasallam.
Gaske.
Girman ka ya fi ƙarfin mu mu sani.
Ne halitta.
Haka Allah ya ce da mu.
Wane tunani, wane tunani.
Ka san Jibrilu ya taɓa faɗuwa gaban Allah ya sujada, mir'ata ya kalla mu dubi haka, ya ga gwalagwalai a jikinsu, Allah ya ƙera shi, wani gun demon, wani gun zabar jadid. Jibrilu fa ai ɗawusul mala'ika ne, duk mala'iku ba mai gwalagwalansa.
Alayhi salam.
Da ya kalli mir'a mudubi ya faɗi ya sujada ga Allah, sujada ya raka'a huɗu, kowace raka'a ɗaya shekara 800 a gaban Allah bai ɗago da kansa ba.
La ilaha illallah.
Sai da i gama sallar ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ka ƙera ni na dan ƙeruwar da na maka da kai min, Allah na faɗi gabanka ne sujada. Allah ce kuma na karɓa. Sai ce Allah wani zai ma sujada irin wannan ka karɓe ta a cikin al'umma bayinka gaba ɗaya? Sai ce Jibrilu, akwai wanda zai min sallah,
Manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
al'umma ƙarshen zamani, al'umma habibi rasulullahi, ɗayansu zai zo gabana in sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu a sallar ta sama har da waiwaye.
La ilaha illallah.
Allah ci hada ɗan susa yana haka.
Annabin dai.
Kaji ba? Yana susa, yana waiwaye, yana tunani zai mun sallah. Na rantse da zati na zan karɓi wannan sallah tasa fiye da taka Jibrilu.
Annabin dai.
La ilaha illallah.
Kaji ba?
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka ƙara riƙe manzon Allah.
Sallallahu.
Alayhi salatu wassalam.
Yace ya rabbi, wani annabi ne? Ce ba annabi ba ne, al'ummar wannan annabin ne.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril, ka san waye? Yace ba dan shi ba da ban halarce ka ba,
Dan Muhammadu.
La.
da ba dan shi ba da ban kirkiri sama da ƙasa ba, da ban yi gabar da yamma, kudu da arewa ba,
Sallallahu alaihi salatu.
Manzon Allah.
ba dan shi ba ni Allah da ban fito ba, da har yanzu ina rufe.
La ilaha illallah.
Sai da na fito da shi ya fito da ni.
Dan Muhammadu.
Allah.
Kaji ba?
La ilaha illallah.
Kaji matsayin annabi Muhammad.
Sallallahu.
To yanzu malam, me wannan matsayin? Allah ina ba shi gwalagwalan daraja, yana ba shi gwalagwalan albarka. Idan baka riƙe wannan albarka, to za ka je?
Babu.
Babu.
Wa zai baka wata albarka an ba annabi ba?
Babu. Babu.
To ka ji dalili. Aka zo aka gama, ana ta gaisawa, Yahudawa, Nasara, Larabawa na birnin ƙauye, ana ta gaisawa da annabi. Jibril yana kusa da shi. Da kayi so ɗayan zaka da annabi, sai Jibril janye ka. Ba ka yi ɗazu ba, sai ka dawo.
Allah ya ƙara lafiya.
Annabin dai.
Eh, ba so a wahalar da annabi.
Shi ko manzo Allah na cewa ba komai ba komai, duk a gama gaisawa da mutane sannan mala'ikun Allah suka rinka gaisa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ta murna, ana ta murna.
Na'am.
Sannan Abu Talib ya riƙe manzo Allah ce to mu je gida. Aka taho gida ga walimomi nan ko ina sai da kwana 7 ana cin nama, ana cin inibi, ana cin dabino, ana cin cikui, irin mai man da wanda zaka buɗa kaga mai yana tsatsafowa jikinsa ma litsim litsim.
Na'am. Eh. Alaihi
Eh, a ɗaurin auren masu arziki. Yanzu manzo Allah ya aure a sai da Khadija Kubra, ta je Khadija ta gyara gida, an gane.
Na'am.
Sannan sai da Khadija dama na gaya muku, duk matar da take maka a wannan zamanin kaf ba mai kuɗinta, yaranta 40,000. Ka kalli 40,000 yara wanda suke cin abinci a ƙarƙashinta.
Naki.
Duk wata kasuwa ta wannan zamanin in ka zakatar da yaranta da jarinta a kasuwa.
Na'am.
To da annabi ya aure ta, mata zallan mata wanda suka zo gun sai da Khadija murna na gari gari da Yahudawa da Nasara wanda ake mu'amala cikin dukiyarta mutum 30,000. Makka aka rasa masatsin ki, amma duk wacce ta zo gidan Khadija wallahi ba za ta ba sai da kuɗi sai da abinci. Sai ke ce a ba su, a bai waccan ma, waccan ma a ba duk wacce ta zo Khadija kuma haka akai, kin samu albarka, kin samu daraja, ko ina an san ki yanzu, an ce wannan da kika aura sai ta ce ku shiru da bakin ku.
Masu arziki. La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam.
Kawai sai ta ce a bai wannan kaza, aka yi tarabo ga kuɗi, dinariya, azurfa, ta rinka jaka fa za a balle ga yaranta nan. Na gaya muku yaranta bayi 50, mata 25, ina jin na faɗa karatun baya. Yaranta 75 kuyangi ne wannan ta sa kuɗi ta siye su. Yaya? Ta ɓalle buhu ta ce ai ta rabawa. Da ka zo sai a fara cicciɓo ma cinya fa, cinya ta sa an dagargaza ta taji yaji da romo alaji.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Allah a yanko ma kai bako ne sai a ajiye ma, ka rasa ma da ka ci ka ci ka ci, in za ka tafi ta ce a bashi kuɗi.
La ilaha illallah.
Ai gidan arziki ka zo.
Masu arziki.
A gama duk abin da za a yi, shi ko manzo Allah aka samu an gane matasa da dattawa, yaransa da ba yaransa ba, aka cika aka cika cika ta yawa.
Na'am.
Gaske.
Sai Abu Talib sai ya shiga gida, sai akwai wani dokinsa wani mai baki da fari, sai ya ɗauko wannan doki, an gane, sai ya ce da manzo Allah ya hau kan doki.
Na'am.
Annabi da ya hau kan doki, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na taɓa gaya muku kyau guda 100 ne. Allah ya ɗauce 99 fa imanna annabi Muhammad.
Na sallallahu alaihi
Salatu wassalam.
Ƙwaya ɗaya aka raba 10, tara aka bi annabi Yusuf.
Nabi Muhammadu.
Ƙwaya ɗaya tak aka raba duk mutanen duniya. Laraba a ciki aka ba su, Yahudawa, Nasara, an gane, India.
Na'am.
To, mu ma baƙaƙen.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai masu ɗan haske ko ba haka ba. To, duk wannan aka ba shi wani kyau, in dai ɗan kyau ne da kai, to daga cikin wannan ƙwaya ɗayan da aka raba duniya daga shi aka baka. Shi sa in za a kamo annabi sai an haɗa kyan mutanen duniya su 100 a manna mutum ɗaya.
La ilaha illallah.
Sannan ya kawo kyan annabi.
Wane mutum?
An gane, dama kuma jiya na siffata muku siffar annabi gaba ɗaya.
Gaske sosai ba.
Alayhi salatu wassalam.
Komai na jikinsa na fuskarsa na ɗauka na gaya muku. To Allah da ya ƙera annabi shi a kansa Allah, ice na ƙera ka da kanka na gama iya halitta.
Nabi Muhammadu dai.
Ba zan kamar ka ba ko daidai da kai.
Na.
Ta ƙare.
Shi sa duk wanda ka kara shi da annabi ko mala'ika ne duhu yake.
Kowaye.
Zai shi.
Saboda shi daban Allah ya shi.
Ƙara
To dan Allah mai wannan matsayin da Allah ya bashi. Ai in ba mu riƙe shi ba, ai mun yi asara.
Allah ta gaske mako.
Mu al'ummarsa ne, shi annabinmu ne. Ai rahama kenan da muka samu.
Sosai.
Mulki alfahari da wannan. An gane ai.
Alhamdulillah.
Ya ɗoro shi kan doki aka an cika ana jira annabi ya fito. Can jama'a nan jama'a hatta aƙalla aƙalla ka biya mutum 50,000. Dan wasu wa mala'iku ne Allah ce duk ku shiga Larabawa, wasu ku zama Yahudawa, wasu ku zama Nasara akan dawakai ku tare shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Makka ta cika Cikakkwari da ake faɗa. Can sai ga annabi Muhammad ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
La aka rinka tsalle ana faɗuwa.
Manzon Allah.
Saboda akwai baha'a da jamala da kamala a jikin annabi Muhammad.
Annabi dai.
Shi kaɗai ya taro wannan.
Manzon Allah.
Idan ya fusgo ka fa in ka to baha'a sai ta komar da kai baya.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya tsara jikin annabi.
Na'am.
Ya fito wani kalli goshin annabi, wani idan annabi, wani kuncin annabi, wani hancin annabi, wani bakin annabi, wani gashin kan annabi, wani wuyan manzan Allah, wani hannun annabi.
Salam. Alayhi salatu wassalam.
Kowa aka danno a guje ake so a rungume shi kawai sai kowa sai ya koma da baya.
Annabi Muhammad.
Allah ya hana kowa ya zo jikinsa ya taba shi. Ga Jibrilu a nan, ga Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu suna riƙe da dokin haka. Ka san ko ba ka iya zuwa nan ba.
Na wane mutum?
Ba za ka iya zuwa ba. To wannan annabin ƴan uwa, wallahi al'azim, duk wanda bai samu albarkarsa ba, na sha faɗa, bai samu daraja irin tasa ba, bai samu rahama da Allah ya raba irin tasa ba, to fa ya asara,
Kowaye.
Gaske.
ya lalace.
Gaske.
Shi sa nake yawan faɗa, Allah da ya tashi zai tsara tsarin addini sai ya ɗauko annabi sai ya saka shi, sai ya ce addini na in ba kai ba addini, kai ne imani, kai ne musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai.
Shi fa annabi fa kalli girman musulunci, to shine musulunci. Duk musuluncin ka in ba shi ka zama kafiri, duk imanin ka in ba annabi ka zama kafiri.
Gaske. Kafaras.
Ba abin da za ka yi wa Allah kuma in ba shi Allah ya karɓa in babu shi.
Babu shi.
Na sha magana in ce in akwai abin da za yi wa Allah babu shi to a gaya ina fatawa.
Allah ya kara lafiya.
To ai na buɗe Ƙur'ani, ni ba malami ba ne, amma na yi cikin cokali.
Babu shi. Allah ya taya ka bincike.
A cikin cokali da na yi sai na ga annabi ne tafiya Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka cire, na taɓa gaya muku, shi Allah ba imani ne da shi ba.
Allah ya kara lafiya.
To Allah imani ne da shi?
Allah ya kara lafiya.
Ko musulmi ne?
Allah ya kara lafiya. Ya ka bincike.
Ka san tauhidi in aka zo shi ba a iya ɗauke shi a shi sa wani tauhidi ma ba a iya faɗa.
Wane mutum? Wane mutum ka da annabi?
An ce Allah yana da imani sai a ce to da waye imani shi Allah?
Babu.
In an ce musulmi a ce wa yake bauta?
Babu. Allah ya cika ka da annabi.
Shi na gaya ma an faɗa mun sai ka ji dam, sai an baka amsa sai eh haka ne.
Allah ya kara lafiya.
An gane ai.
Da mutum.
Shi sa sai Allah ya ce annabi shine musulunci, shine imanin,
Alayhi salam.
Gaske.
kuma annabi shine cikamakin addini.
Annabi Muhammadu sallallahu
Shadda ne.
Shi sa idan ka rasa shi a duk abin da za ka yi wa Allah, me za ka yi wa Allah?
Oh.
alaihi babu.
Na taɓa gaya muku, Allah shi da ita ya sa ya ce shi mawadaci ne.
Na'am.
Na hana a gani ya wa antum fuqara.
Ra. Na'am.
Yace ni na wadatu, ku ne talakawa.
Ba babu.
Haka dama Allah ya ce. Yace amma na fidda wani abu a farfajiyata wanda shi za ku riƙe ku ƙaru. Yanzu ka riƙe annabi kai ka ƙaru ko shi? Kai ka ƙaru.
Karu.
To shi annabi ba ka ƙara shi ba ai.
Ne mutum.
Shi duk abin da Allah zai mai ya game masa.
Gaske.
Haka yake.
Kai ko ne ma kake yi, an gane ai.
Sai kuwa. Na'am.
Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce idan annabawa kaf sun taru, manzannin annabawa sun taru, mala'iku sun taru gaba ɗaya na sama har zuwa al'arshi da na duniya.
Na'am. Na'am.
Manzannin mala'iku sun taru. An gane mutane tun daga Adam zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya wacce za a haifa a ce ba kafiri, kowa musulmi ne.
Na'am.
Dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa a ce duk musulmi ne.
Na'am.
An gane
Na'am.
Na'am.
a ce ma'ana kowa zai fito ibautawa Allah.
Na'am.
Sama har izuwa al'arshi gaba ɗaya kowa a rungutsa bauta Allah. Yace an bauta ba ban ƙaru ba, inda nake haka nake.
Allah.
Ba za ku iya ƙara ni ba, inda ka same ni Allah harafin nan ɗaya biyu uku huɗu haka nake.
La ilaha illallah.
Ba a daɗa ni ba a rage ni.
Allah.
Allah.
Idan kuma duk waɗannan da na lissafa kaf Allah ce a ce ba mai imani ɗaya ban ragu ba, inda kuka saman Allahu haka nake Allahu.
Na'am. Ya Allah.
Yace amma ga habibi Rasulullahi, ga masoyina nan ku riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Shine tafiyar ku za ta yi ƙarko, tafiyar ku za ta yi kyau, tafiyar ku za ta yi albarka, tafiyar ku za ta yi daraja, tafiyar ku za ta yi haske.
Gaske.
Amma idan aka saki wannan to tafiya ta lalace.
Gaske.
Shi yasa idan ana faɗar annabi sai ka ji abun ya zama wani iri.
Na'am.
Saboda shi annabi ba duk kai ba,
Ne mutum.
Ba duk kai ba shi.
ba duk kai ne yake riƙe annabi ba.
Sai halitta.
Kuma son annabi tantancewa ne, sai an tantance ka a fada Allah, sannan Allah ce da mala'iku ga wa'annan mun tantance su.
Na'am.
Yanda muke son annabi mun ce su so shi za su so shi.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Yanda muke mar salati mun ce su yi salatin za mu yi mar salatin.
Gaske.
An gane yanda muke jin nauyinsa muke girmama shi Su ma waɗannan mun sa za su girmama su kuma za su ji nauyinsa.
Na'am.
Shi kadai.
Kadai da shi.
Allah ya gaya mala'iku. Shi sa an kaji kana son annabi an tantance ka, ka gode wa Allah.
La ilaha illallah.
In ka ji ba ka son sa dama an tantance ka, ba za ka taɓa son sa ba. In ma ana faɗarsa sai ka rinka jin kamar bai kai ba.
Tsallake ba. Gabaras.
To ta inda muke jin daɗin abin da baka isa kai wa Allah ibada ba sai da annabi Muhammad.
Sai da shi.
Duk inda ya kai da tsarkin ibada sai ka saka shi.
Sai da shi.
Dole.
In baka saka shi ba ibada ba te ba.
Na'am.
Ba.
Ta sallah ce, azumi ne, zakka ne, haji ne, la ilaha illallah ce, zumunci ne, makotaka ne, haƙƙin iyaye ne, an gane.
Na'am.
Komai da ka san zaka taɓa shi sai da annabi ya magana.
Sai da shi.
Dole.
In bai magana ba to an ba zai yi ba.
Huwa rad.
An gane.
Na'am.
Domin me? In Allah ya ce kaza sai ya ƙyale ku. Dan magana sai ce ga habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya san abin da nake so. Shikenan magana ta kare. Me yasa ake kare kitabu wa sunna? Ai ta dole ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Qur'anin a bakinsa aka ji, hadisin shine yaya?
Na
Dole ka ce kitabu wa sunna. Ai dole ne a faɗo wannan, ai ta dole ce ake faɗa. An gane ai.
Na'am.
Allah ka ba mu albarka annabi. To yanzu annabi Muhammadu a
Ni dan mutum.
Alayhi salatu wassalam.
sai da Khadija, an gane, ya tare, aka to da shi aka kawo shi gida.
Na'am.
Ga mala'iku a tsaye a bakin ƙofa suka hana kowa shiga gidan. Matan da suke ciki kuma ake cewa su fita a yi haƙuri. Tun ƙarfe 10 na safe aka ɗaura aure. Annabi bai sami shiga ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Kawai jama'a ne ba adadi, sai fa Jibrilu. Allah ya ce a ƙyale shi ya huta, a ƙyale mana shi ya huta.
Alayhi salatu wassalam.
Da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu, sai Jibrilu in yi zama balarabe, in yi tarkato kamar mutum 100 kawai sai ajiye ku a guda.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Ba ka Jibrilu ya rinka yi, kawai sai ganka a waje.
La ilaha
Kankace mai gida ya faifaye Jibrilu, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nama da aka ci da tsinkaye da waye tsire da aka yi aka sassoka jikin Jibrilu ne share gidan.
La ilaha illallah.
Ya zama khadimin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ana gaya mu ba shi ba ma, Allah ma khadimin Rasulullahi.
Nabi dai.
Allah ba shi ke annabi hidima ba? Duk wannan hidima ba Allah ne ke yin ta ba?
Gaske. Sai kuwa.
Wa yake yin hidimar?
La babu ya
Sai shi.
Mala'ikun da suka zo suka hidima wa ya sa su?
Allah.
Allah.
Magana ta ƙare.
Allah ya ƙara lafiya.
Magana ta kare, shikenan magana ta kare. Allah ne ya turo a hidimas.
Ba shaida ne.
Shi ake wa ice ku je ku yi mas, ni ma yi masa nake yi.
La ilaha La ilaha illallah.
Na gaya muku Allah ya bai annabi wasu abubuwa guda 41.
Na'am.
Bai kowa ba sai annabi. Bai wa kowa wannan abu ba sai annabi.
Nan Muhammadu sallallahu.
Sai shi.
Sai mun zo khususiyar annabi.
Allah ya ida nufi.
Sannan zan ɗauko ta sai ku ji ta.
Allah ya ida nufi. Bin da mutuncin manzon Allah.
An gane ai, ba dan komai ba saboda kowane muna bin sa tsari bayan tsari.
Na'am. Alhamdulillah.
Sai da Khadija gida dai ya kaɗaita ba kowa. Wannan suka raga ango ɗakinsa, ka san su waye?
Na'am.
Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wa Nakirun, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim.
Da biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, shida, 11, 12, 13, 14, 15.
Allah ya ce ko za ku kai shi.
Allah ya ƙara lafiya.
To kai yanzu mai wannan matsayin ala gafarta ma Allah saukar da su.
La ilaha illallah.
Ya ce da Jibrila a je a ɗebo wayannan annabawan.
Na'am.
Uku nan ɗinsa biyu ko kuma ku baya.
La ilaha illallah.
Su ne kama a ce kayi amarya za a raka ka. To su kawai su mutanen Makka sai suka ga wasu irin mutane da in sun kalle su haka sai ka haka da kanka.
Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Ba kyau ala gafarta mala.
Bare mutum.
To ka ji fa haka aka zo aka kawo annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Khadija ta rasa inda za ta sa kanta. Ta ɗebo dabino, an gane, ta ɗauko cikui kibi kibi ta miƙo wa Jibril sai ce bai wannan. An ta bai Mika'il sai ce na kusa da ni. To su ba sa ci ba sa sha.
Masu
Ka ganta ba su ba karɓa za su yi ba. Sai aka bai Annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salatu, su biyar.
Na'am.
Su huɗu ɗin nan ulul azmi minar rusuli.
Na'am.
Su huɗu ne.
Na'am.
An gane. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaisa da su hannu da hannu, hand to hand.
Nabi Muhammad
An gane ai.
Na'am.
sallallahu alaihi.
Bayan sun gama gaisawa sannan zai rako su ma Allah ya ce a'a shiga gida.
Na'am. La ilaha illallah.
Kaji ba haba malam, wanda Allah yake tafiya da shi.
Allah ya kara ma manzan Allah.
Allah ne fa yake tafiya da shi.
Na'am.
Wannan Allah yake ma wannan hidiman malam, dan Allah ba shi zaka riƙe ba.
Dole.
Shi sa duk wanda ka ji na cewa annabi ba zai maka kaza ba, ai bai san annabi ba.
Gaske.
Bai san shi ba.
Ah.
Ba su kuma da tauhidi. Ka san baka da tauhidi ba ka samu matsala.
Sai kuwa.
Sai ka rinka ganin kai kawai gun Allah zaka tafi. Saboda kai mahaukaci ne.
Allah ya kara lafiya.
Ai hauka ne ai.
Sai kuwa.
Ai ga wanda Allah ya turo maka ya ce ta hanyarsa zaka samu komai, zaka karɓi komai, zaka san komai.
Gaske.
Sai ka bar shi ka ce kai kaza za ka yi, ka san haka suke. Sai a ta kora ka a ce kawai Allah za ka yi kaza, za ka je ka samu kaza. Wai gaya maka? Ai wannan annabin dai da kake ganin sa shine kawai a gaban Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Kara maka
Shi Allah yake kallo sai masu son sa masu biyayya gare shi.
Gaske.
In baka samu wannan annabin ba ai magana ta kare.
Magana ta ƙare. Ta baras.
Me za ka yi? Wata sadaka da za ka yi da wasu abubuwa ba annabin ne ke faɗa sadaka ba ne, kuma shifinsa aka yi.
Na.
A kowanne kyautar manzo Allah ba akwai shi.
Wane mu?
Ba Allah ya kara lafiya.
Tsaya ka ji wata kyauta da annabi yi.
Alayhi salatu wassalam.
Ko da yake ina cikin gida ba an gama da cikin gidan tukun.
Na. Allah ya kara lafiya.
Eh, Allah ya ce a'a, ku ƙyale shi, kai koma ciki ko ku tafi.
Kanya.
Yan rakiya sun gama rakiya, su 14 mala'iku.
La ilaha.
Mala'ikun waɗannan mala'ikun duk wanda ka gani a cikinsu na rantse da Allah an gafarta ma zunubi na shekara 80.
Kik.
To su waɗannan khadimai ne. Yaya shi? Ka gani ana da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Sai kuwa.
Yaya waɗanda su in ka gansu ka haye, su kuma shi suke gani su haye.
La ilaha illallah.
To ba dole ka tsaya ka nutsu ba.
Sai kuwa.
In baka tsaya ka samu annabi to me kuma kake jira?
Wow.
Me zai same ka in ba wahala ba? Ai in aka ce baka da magana ta kare. Sai da Khadija da aka shigo annabi, duk abin da ake buƙata ta gama yin sa.
Alayhi salatu wassalam.
Farko sai ta buɗe tukwane ne guda 12, an cika su da dinariya. Wayannan guda 40 ne an cika su da azurfa tsaba. Sai ta fara buɗa ta ce to dama na gaya maka batun ka kuma fita kasuwanci babu.
Nabin dai.
Buɗe nan. Zai buɗa sai ta riƙe hannunsa. Ta ce ai ɗan barkwanci ne maka, ai ka fi ƙarfin wani sa ka aiki.
Nan Muhammadu.
Yace a'a ai ke mata ita ce na sani ya Habibullah.
Nan
Alayhi salatu wassalam.
Sai ta buɗa da kanta tukunyar, ya ga dinariya ta tozo haka.
Na'am.
Sai wa'ancan kuma ba su ƙara cika ba. To tsaya ka ji karama annabi Muhammad.
Na'am. Alayhi salatu wassalam.
Yace wannan ba su kai wancan ba. Ta ce eh an ɗiɗɗiba ne. To in ya ce kamar ya aka ɗiba kamar haka, in yi kan fito da sai ta ga turus yau sama. Ka ji ba annabi Muhammad alaihi salatu wallahi kan kace mai duk wa'annan tukwanan sun cika tab tab tab.
La ilaha illallah.
Kawai kallon annabi take.
La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam.
Ta sai ta ce da shi to wai a hannunka suke fitowa
Alayhi salatu wassalam.
ko burtsowa suke?
La ilaha illallah.
Sai ce kanzi gun ya zama.
Sallallahu alaihi.
Kin san kanzi? Ta ce ina jin labarin. Sai ce to kin ga sai ya ɗauke tukunya, sai ta ga ta ƙasan tukunya an fasa suke bulbulowa.
Nan Muhammadu.
Za a gane kan kuɗin wannan?
Na.
Ta ce da annabi to duk abin da kake buƙata ko kyauta ko wani abu ga su nan, ba na buƙatar ka tambaye ni, ni da dukiyata da bayina duk naka ne.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Za ka ne manzo Allah.
Nan Muhammadu.
Shi za ke so mata, mace in tana da shi ta taimaka mijinta. Dan shi rayuwar annabi da Khadija a gaskiyar magana koyi ake, koyi ake samu.
Na gaske ma kuwa.
A wannan rayuwa ana ake samun albarka. An gane ai.
Na'am.
Mace yanzu in ta ɗauki gidan annabi ta ɗauki sai da Khadija, an gane, kaya ta siyo manzon Allah Khadija bai taɓa sa dogon wando ba
Alayhi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
Manzon Allah.
tun da iki. An ce a wata ruwaya na gani ya sai dogon wando a wata kasuwa, Abubakar ya riƙe mas. Da aka zo gida ininke shi ya ajiye, to bai sa shi ba. Amma yawancin sa kayan annabi saman idan sawu ne. An gane?
Na'am.
Yawwa, ai an fahimce ni.
Na'am shi.
Yawwa, dogon wando baya sa shi ya yawo da shi.
Gaskiya ba. Yana ta ƙare.
An fahimce ni ai, amma ya siya su ɗaya.
Na'am.
Sai da Khadija ta fahimci wannan, sai ta sai masa duk kayayyaki irin na wannan shigar da ake. Mayafi, jibba, alkyabba, kwarjalle irin su ta siya. Manya-manya, ɗuma-ɗuma ta tara sun fi kala 40.
La ilaha illallah.
Amma da annabi ya wayi gari, duk wanda ya ce ka zo ai sai ya ce akwai wasu kaya ko da gari ta siyo. Khadija wannan nawa naka ne? Ce to na fa na mutane ne. Da ta rinka bayarwa, da ya rinka bayarwa, ta zo ta ce suna yana ce an bayar.
Nan Muhammadu.
To kajiyan da manzo Allah yake. Shi bai san rowa ba ai, baya yin ta. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa a Madina An gane wani balaraban ƙauye wanda yake a wadin Nakali, sai ya zo ya sami wani sabi ana ce ma Abdurrahman. Ce Abdurrahman, wato maƙotana da ni kaina muna so mu karɓi addinin musulunci, amma abin da muke so guda ɗaya shine ba ma samun abin da za mu ci, kuma in mun karɓa dole za mu tsaya mu wasu ibadu na addini da sauransu. Sai ya ce eh gaskiya ne, amma wannan abin ai ba zai hana ka ba. Ya ce to ai za mu tafi nema, sai a tafi tun safe zuwa dare da ƙyar ake samo abin da za a ci a lokacin. Sai ce to kaga gun annabi zan kai ka. Aka je da shi gun manzo Allah.
Salatu wassalam.
Annabi ya fito suka gaisa da shi, ya durƙusa, annabi ce ta yi tsaye. Ya aka yi? Ce eh zuwa ne musulunta, amma Abdurrahman gaya ma igai gaya masa. Sai ce a ba komai, wannan ba komai. Annabi ya bashi musulunci. Sai je ɗebo ƴan uwan nan nasa suka zo suka karɓi addinin musulunci a gun annabi. Sai suka tafi gida. Ana nan ana nan sai ga zakka an kawo ta kuɗi dinariya 500. Dinariya fa 500 aka kawo, raƙumai 50 maza, raƙumai 50 mata, nawa kenan? 100 kenan. Ga awakai guda 600, awakai ƙanana 600. Annabi ce to akwai su Abdurrahman cina wa'yancan da suka zo ɗin nan suna fama da kansu, Allah tattara wannan dinariya 500 a kai musu, raƙuman nan 100 a ba su, tinkiyoyin nan 600 kar a taɓa, a je a ba su dan su dan murmure. Da aka je aka ba su, aka ce annabi ne ya ce a raba muku wannan, ya zo a yanko a bashi kawai tumbuɗa suka ga ana yi, suka haɗu suka ce mu tafi gun annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Suka to gaba ɗaya suka faɗi gaban annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Sai suka ce to mu fa zuwa mu kai, mu kai ne Allah mu kawai. Suka ce mu kai ne Allah. Ya ce ni ba ni ne Allah ba, Allah shi ike ba ni na baku, wannan kawa akai, ku riƙe Allah na, ni ma shi na riƙe.
Sai kuwa.
Suka ce to ai anya baka fi shi kyauta ba kai, ana bin Allah kyauta. Yace inna Allah huwa mudi wa ana qasimu, Allah shi yaban ni zan raba muku. Su kansu ne ya kwance, ba su taɓa ganin mai kyauta irin wannan ba. Irin wannan yayi su daban-daban daban manzan Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Shi sa ga mai san annabi ma baya ruwa, ya san ruwa ba.
Na'am.
To ai ka'idar annabi kenan. To kawo kana san annabi za ka yi ruwa? Ba za ka yi ruwa ba, sai ka ɗamfari wannan al'adas. To yasa ka ji na ce ba mu tafi can mu je mu dawo. Shine to nan a nan a Madina akai,
Ƙara lafiya.
mu kuma nan muna Maka. An gane.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zauna da Aseda Khadijatul Kubra.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Kuma suka haifi ƴaƴaye.
Na'am.
Na gaya muku ta auri maza guda biyu a rayuwarta, Atiku ibn Aizu da Umarul Kandi.
Na'am. Na'am.
Ta fi ‘ya'ya guda uku. An gane.
Na'am.
To Khadija, duk ɗan da annabi ya haifa a Makka ɗan sai da Khadija ne.
Na'am.
Su shida. Akwai Umma, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Sayyida Fadima, akwai Abdullahi, akwai Alƙasim.
Ya salam. Na'am.
An gane.
Na'am.
Annabi wa'annan ne ‘ya'yansa. Da Khadija aka samu wa'annan ‘ya'yan. Bai kuma samun ɗa ba annabi, duk matan can 23 da ya aura.
Na'am.
Sai Ibrahim ma'azzamu, shi kuma kwanansa 70 a Madina, an kai shi reno wani ƙauye. In mun zo gun zan faɗi ƙauyen.
Allah ire nufi.
Ya rasu. Annabi aka zuwa ga ma'iji ya ɗauki Ibrahim ma'azzamu haka ya riƙe shi. Ina shakuwa ina ina cewa Ibrahim. Ice da annabi bayana Ibrahim, da ka rayu da ka zama annabi.
Abu Muhammadu.
Annabi ya ɗau bakinsa ya tsora a bakinsa haka. Yana bakin annabi yana bakin Ibrahim ma'azzamu haka ya cika.
La ilaha illallah.
Za ga annabi na hawaye. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi ma haza? Sai ce haza rahamatu. Ice wannan rahama ce. Ice duk wanda baya tausayin ƙananan yara Allah baya man rahama. Ku ji tausayin ƙananan yara. An gane ai. To a Madina aka yi wannan. An gane, amma duk ƴaƴan manzo Allah guda shidan nan da sai da Khadija. To sai da Khadija Allah ya mata albarka. Allah ya bata daraja. Ta riƙe manzon Allah. Kamar inda na faɗa, ka san ƙarshen abu da mace za ta yi ma da kuɗi. Shi yake ɓata ku da ita, shi yake haɗa ku da ita. Mace.
To ita kuɗin ne ta zama ma ta ce ba nata ba ne, kuma ta ce duk abin da annabi yake so a yi shi za a yi. An gane.
Na'am.
Sai Khadija sai ta sai wani bawa ana ce masa Zaidu bin Harisata.
Na'am.
Sai ta ga annabi ya yi alaƙa da shi.
Na'am.
Annabi zai fita ya ce Zaidu zo ka raka ni.
Na'am.
An gane kan aiko annabi kenan.
Na'am.
Kawai sai Khadija ta tara mutane ta ce to na ga kana son sa bayanta na gida. Ta ce na baka Zaidu. Na ban mashi. Wannan Zaidu bin Harisa da kaji ana magana a kansa. Eh, an gane.
Na'am.
To Zaidu bin Harisa ya zamo a ƙarƙashin annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Sai da aka ta tara bayi, ta tara mazan da mata, ta ce annabi duk waɗanda ike so i zaɓa ta mallaka masa. In ma duk kake so kaf ka riƙe na baka.
Nabi Muhammadu
Ka san shi kuma annabi ba wanne ya san ya kamata a duniya kamar annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne wannan irin jaye hankalin duniya, in an tattara hankalin mutum duniya an bai mutum ɗaya na annabi duk yarin jaye na alayhi salatu wassalam.
Gaske dai.
An gane ai. To wannan ta sa annabi ce mata a'a duk ki riƙe kayanki. Wannan Zaidun ma ya isa.
Na'am.
Ka 75 amma ya ɗau ɗaya. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa sai da Khadija za ta tambayi annabi wani abu kake so ka ci? Mata ku rinka ji.
Allah ya ƙara lafiya sosai kuwa.
To haka ake wa namiji ai. In kina da shi ba ɓoye-ɓoye, wannan abin da za ki fito ki taimaka masa ba ƙaramar rahama Allah zai miki ba.
Da gaske kuwa.
Me kake so ka ci? Sai ya ce abin da aka samu.
Manzon Allah.
Shi haka yake, in baya cin abu baya zargin abin, sai dai kawai ki ci, amma ba zai ci abu kaza ba kyau kaza ba, a'a.
Nabi Muhammadu.
An gane. Sai ta ga yana son gurasa sha'ir, sai aka lazumce ta. Yana son kafaɗar akuya, an gane, cinya gaba, yana shan kankana, an gane ai. Annabi na ina cin dabino, ina son cikui, yana shan nono narkakke kenan. Duk Khadija ta sa aka yi wa odarsu ga su nan kaɓaki kaɓaki, da annabi ya shigo sai ya ce to ai sun yawa, akwai mutane a waje.
Nabi Muhammadu.
Sai ta kai duk talakawa sai a zo ƙofar gidan annabi a tare tun ka izo manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Annabi ne shi mursali a ɓoye, a zahiri kuma ba annabi ba. Dama shi tuntuna annabi ne, amma a zahiri fito ce gashi tukunna.
Gaske.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala zai zo ya ɗiba i bayar. Kai Khadija har ta koyi wannan a hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba nan da an ce yana ta ce ku zo na san abin da ya kawo gunsa. Ku zo karɓa, sai ta ɗiba ta bayar. In kuɗi ne ta ɗiba ta bayar.
Nabi Muhammadu.
Khadija ita ta fara manzan Allah a jihu a duniya.
La ilaha illallah.
Ta ɗau wata riga sai ta kai aka ɗinka a jihu daga ciki dogo. Zai fita ta ɗebi dinariya ta cika nan ta cika nan. Ya sa ya ka iji caka ce Karime wannan, ta ce na san ka hannunka haka yake. Baya haka.
Muhammadu.
Na zuba ma ne na san ka fita ba ka da ajiyu a hannu kake riƙewa. To in kai haka sai ka danko sai ka bayar.
La ilaha illallah.
Kawai sai ya fito, yana fitowa sai ga wani ɗan uwan Muhammadu ibn Masalamata.
Na'am.
Ya kawai sai ya zo gun annabi. Ya muka tashi muka ce mu zo gunka, sai ce kawai Khadija ta zuba kuɗi a nan ka hannu rigarka. Ya ɗebo izuba ya ɗebo izazzage ma duka.
To fa. Nabi Muhammadu.
Ba shi ba irin kyauta ce da annabi. To yasa an kana jin irin kyautar manzo Allah sai kanka ya ɗaure. Haka Allah ya tsaro jikinsa gabaki ɗaya. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa ƴan uwa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam an gane har ya samu shekara 35.
Na'am.
Shekara 35 ɗin nan ya fi ‘ya'ya guda nawa? Guda biyar. An gane ai.
Na'am.
To a wannan shekara 35 a shi mutanen Makka suka sa turaren wuta a jikin rigar Ka'aba. Turaren da ya ƙare sai murmushinsa sai ya faɗa kan wani itace sai ta kama sai rigar ta ƙone, Ka'aba ta ƙone ta rubuta. Sai mutanen Makka suka taru. Aka ce to ana so a sake ginin Ka'aba shashin ta ya ruguje. Sai aka zo aka ce to ya za a yi? Duk wanda izo an gane sai a ce kuɗin halak ake so.
Na'am.
Duk mutumin da yake kuɗin haram ba a buƙata. Aka zo gidan Hashim, wannan Abu Ɗalib ɗin baban Sayyidi Ali. Shi zo ya shimfiɗa mayafinsa. Ya ce za mu gina Ka'aba, kuɗin halak ake so ba na haram ba. Idan aka kawo kuɗin aka siyo abin da za a siyo, idan aka yaɓa inda kuɗin haram sai ta zube.
Sai ya zo ya samu Annabi Muhammadu alaihi salatu,
Sallallahu alaihi
Salam.
ya ce kai za ka sa mana hannu, in baka sa hannu ba ginin nan ba zai tsaya ba. Annabi ya ce to me kuke so? Aka ce so ake ginin ya tsaya. Sai ce to ku ban ginin. Da aka ɗebo aka bai Annabi,
Alayhi salatu wassalam.
kawai sai a ganan yana hayaki, sai iyage ya ce to wannan ita ce haramun, wannan shine halak.
Nabi Muhammad.
Sai Annabi Isa kai banda Annabi wa zai wannan?
Na ba
A nuna ma ga halak ga haram sai hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi isa shi su wa'annan a zamanin ai su sun san Annabi kowaye. An gane ai.
Na'am.
Kawai dai an ce mutum bai da rabo ne, tunda Allah ya alƙawarin sai ya cika wuta, sai ya cika aljanna. To in Allah ya kaddara baka da rabo ne, to sai ka rena abin da Allah ya baka.
Ƙara lafiya.
Amma in badda amin, in badda rashin rabo, a baja alfa ka ya ɗauki Annabi haka ice kai Abdulmutallab, ice da am duk gidan Hashim, duk gidan Abdulmanaf, duk gidan Qusay da Nizari ba a taɓa haihuwa ɗa mai kyau, mai ƙyalli, mai sheƙi, mai faranta rai ba kamar wannan ɗan naku.
Nabi dai.
Amma da yake Annabi ya zama rukunin wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Shi yasa duk inda kuke da Allah, duk alaƙarka da Allah, in ka ƙi Annabi ko to wutacen nan bakwai ƙirga mun jahannama,
Iyaz billahi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira, zaɓu ɗaya.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi in zuciyarka ba ta san Annabi, wa'annan mutacen guda bakwai zaɓu ɗaya tun a nan duniya.
Jira kuma
Kai tunanin wacce za ka ɗauna a cikinta. Ka san ko ba wutar lahira ba, ko a nan yanzu a haɗa gidan biredi ya ɗau wuta, a ce shiga ka laɓe a tura ƙyauren nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Malam ya za ka ji? Ai ƙwara ma ka daka tsalle ka faɗa cikin wuta, in mutuwa ne ka san ka mutu. Shi sa to kake ganin kullum wato mutanen Kano Allah ya musu albarka.
Alhamdulillah.
Allah ya sa musu albarka. Ko ba kan ko saboda ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman kuma wasu jihohin ma na Najeriya ana ƙaunar Annabi fiye da kima. Shi sa ga in bala'i ya to ƙasar, darajar wannan ƙauna ta Annabi da ake, wallahi sai Allah ya janye bala'i, sai aga ya zama wani iri.
Saka.
An gane ai.
Na'am.
Saboda me? Saboda ba yanda za a ana son Annabi a gari Allah ya jeho bala'i a cikin garin. Babu. In ko kaga an yi wannan, to wannan gun da ya samu wannan abu akwai matsala a wajen.
Ke.
Kuma kullum abin da Allah yake ce mana, wani zai ci arzikin wani. To ba wannan ko ake cin arzikinsa wallahi kamar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa arzikin manzon Allah yake ci. An gane ai.
Na'am.
To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya bashi wata mazaya. Mutanen Makka, an gane, da suka tashi sai aka yi wani taro a Makka.
Na'am.
Ka san taron me aka yi? Sai aka yi taron masu aure. Aka ce duk wanda zai zo mai aure ake buƙata. Annabi yana gida.
Alayhi salatu wassalam.
Sai aka zo a gaya masa. Aka ce ana taro amma an ce sai mai aure ne za shi wajen. To sai ga Abu Talib. Sai ce ai shi aurensa ba irin naku ba ne.
La ilaha illallah.
Ni zan wakilce shi.
Ƙara lafiya.
Ya zo zai ce ku jama'an ce sai mai aure ne zai zo wannan taron. Wani aure ne aka ɗaura shi a nan Maka irin auren ɗan wajen Abdullahi?
Alayhi salatu wassalam.
Aka ce babu. Wani aure ne aka ɗaura shi albarka ta sauka kamar ɗan wajen Abdullahi? Aka ce babu.
Alayhi salatu wassalam.
Ya ce to inda babu, idan ya zo nan wajen aka yi takara da shi da aure, kowa aurensa ya mutu.
Ƙara lafiya.
Ya ce ba a takara da shi.
Dai ne kuwa.
Kadai ne.
In kuma kun na ganin ba haka ba, in kawo shi.
Allah ƙara lafiya.
Suka ce a ya zauna a gida. Na rantse da Allah da an kashi ko da ta ɗauro ma da Allah ya kashe matan.
La ilaha illallah.
To ba shi kenan auren ya mutu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To shi Annabi ba a takara da shi, ba a haɗa kai da shi. An gane ai.
Na'am.
Shi sa to kullum abin da ake so musulmi ya sani, mu kyauta ce Allah ya ba mu.
Alhamdulillah.
An gane, kuma kyautar da Allah ya ba mu godiya za mu yi masa. In ba gode wa Allah akan wannan rahama da Allah ya mana ba, to kuma me za ka yi?
Babu komai.
Allah ya haskaka maka, ya nuna maka girman Annabi da darajarsa da martabarsa da albarkar da Allah ya zazzaga masa. Kuma kullum duk musulmin duniya, kullum in dai musulmi ne sai ya faɗa Annabi.
Dole.
Kowaye.
In baka faɗa Annabi to a ranar kai ka zama kafiri. Wannan shine ka'idar da Allah ya sa fa dokas. Sai ka faɗa Annabi kullum. Kuma wannan sunan Annabi Muhammadu shi za ka faɗa dole baka yi saka to ai baka faɗe shi ba a ranar Sai dai ba za ka bauta Allah ba.
Sallallahu. Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
In ka ce a ranar ban faɗa ba sai gobe zan yi sallah, yau ba zan faɗa ba. To kuma muna nan da wailul lil musallin allazina hum
Kara
An salati.
an salatihim sahun allazina hum wa yamna'unal.
Sahu. Ya'un. Ma'un. Allah ya ƙara lafiya.
lafiya gaba.
To in ka haɗa azhar, la'asar, magariba, in sha asuba, kuma Allah ce za mu ƙona ka a wata wuta
Manzo Allah.
Ya.
sunanta ma wailul lil musallin, azaba ta tabbata akan masu sallah. Alladhina hum an salatihim, su ne wanda suke sallah ba akan lokacinta ba, sai ta fice su tattara ta su yi.
Sahu.
To kaga kenan in baka yi ba kuma ga wata azaba ta zo. In kuma za ka yi sai da shi, in ba shi ko ba ta yi ba sallar, kaga magana ta kare.
La ilaha illallah. Ke.
To da Allah wanda Allah ya mana wannan daraja, ni mamakin da nake mu al'umma annabi, wai ba mutane ba ne, amma Allah sai ya ce da mu kuntum khairu ummatin ukhrijal linnas.
Sallallahu. Mutane ne. Gaskiya ne.
Ku daban kuke, ku al'umma annabi daban muka yi ku, ba irin kowa ba ne, mu mutane ne, amma Allah sai daban muka cire ku daga cikin mutane.
Saka da alkhairi.
Yanzu misali, ɗauki mutanen, ɗauki wa'annan mutanen 'yan Afasusu.
Na'am. Na'am.
An san 'yan Afasusu?
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Ashabul Kahfi
Ina. Allah ya ƙara lafiya.
Ja ga bincike.
su ne mutanen Afasusu.
Ya fas.
Su wa'annan mutanen, tsaya ka ji, mutane ne da suka zo tsakanin fatara da fatara, tsakanin an aiko annabi Muhammad da tsakanin aiko annabi Isa, a wannan tsakanin aka yi su.
Na'am shi.
Rumawa ne, Turawa ne, mutanen Rum ne, Italiya, 'yan Italiya ne fa.
Na'am.
Amma sarkinsu, shi sa ka ji na ce ku yanzu kun fi Ashabul Kahfi ilimi, kun fi su martaba, daraja.
La ilaha illallah.
Duk wancan abin da aka ce Suratul Kafa aka ɗauko su ake ta magana su, sai
Saka da alkhairi.
Na'am.
aka ji ba
La saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
su iya sallah ba, ba su yi azumi ba, ba al'umma annabi ba ne, amma tsaya ka ji.
La ja ga bincike. La ilaha illallah. Na'am. Na'am shi.
Shi sa ka ji wani abun, wato in aka zo da sai ka ji kanka ya zama wani iri, kai kake rena baiwar da Allahu ya maka. Ya aka
Kara lafiya. A lokaci ya yi.
Allahu
Allah ba zai cinye ba.
Allah ja ga babban jagora.
Allah ya ƙara lafiya.
Minti nawa ne?
Ai ba zai cinye ba mintuna.
Na'am.
Ba za su cinye ba, na san tarihin a yanzu ka fara ne.
Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai dole ne.
Allah dafa ma.
Ai su ma za mu zo kansu.
To shi kenan.
Allah
Yanzu ya isa kenan.
ja ga babban jagora.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin da mutuncinsa.
Shi yasa ƴan uwa wajibi mu riƙe salatin annabi. Ka riƙe kuma ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda zai ce ma aiki shine ƙarya yake maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ne mutum.
An gane. Akwai wanda bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, bai taɓa dungura goshinsa ya sallah ba, ya samu aljanna.
Muhammad Shaida ne.
Wallahi kawai kallon annabi ito tare da manzo Allah itar ice ya Rasulullahi, na zo in karɓi musulunci, gashi ka fito yaƙi.
La ilaha illallah.
Annabi ce zo mu tafi. Ana zuwa gun yaƙin, an gama yaƙi, sai annabi ga su Jibrilu su nema wanka mala'iku.
La ilaha illallah.
Sai ce ah, wannan ba suka ce ai wannan ya biyo ka ɗin nan ne kuma zai karɓi musulunci, amma Allah ce tunda ka gan shi ya ganka ya karɓi musulunci.
La ilaha illallah. Kara lafiya.
Annabin dai.
To bar da annabi wake wannan,
Babu.
Babu.
wanne malami ne zaka je musulunta a gabansa ba karɓi musuluncin
Ah.
Allah ya ƙara lafiya.
ba? Ashe ka samu aljanna. Sai annabi kawai Jibril ce Allah ce tunda ya ganka ka gan shi, wannan ganin ya bashi musulunci.
Illallah.
Ka ji wannan magana fa. Yanzu bai wannan matsayin Allah gafarta malam ba za mu riƙe shi ba?
Dole.
Mu muna jin daɗi,
La ilaha.
Na gaske kuwa.
al'ummar sa ne. Eh, ai ka gama ji daɗi. Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi.
Amin. Min dan mutuncinsa.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Komai.
Za mun ji daɗi, rahama ta same mu. Shi sa ku ƙudurce a ranku ku ƴan aljanna ne.
Saka da
Duk wanda yake son annabi Muhammadu, yake son ya tsaye da sallah guda biyar, to na rantse da Allah in baka san dan aljanna ba, wannan dan aljanna ne.
Sallallahu alaihi Saka da
Amma duk sallar da ka tsayar, da azumin da ka tsayar, da zakka da zaka yi, da haji da zaka yi, da taimako da zaka yi, da gine-gine duk da zaka yi, in baka da annabi sunan ka dan wuta.
La ilaha illallah. Tsare mu.
Wannan annabin shi junnatun ne minan nari, shine garkuwa daga wuta, garkuwa Allah ne fa.
La ilaha.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah. An gane? Duk wata wuta in za idan fa annabi Jibril ya taba cewa ai na ga matsayinka a gun Allah, da za ka je bakin wuta ka kalla cutar da niyyar ta mutu, to ba dan wuta.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
a cikin Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi, Jibril ne yake bai bishara sanda annabi ya mi'raji, ai kaga ya a sama aka i kallo ƙasa, aka tashi alƙiyama wuta, iga jahannama.
Sallallahu alaihi
Yi mata haka sai Jibril ce ai da za ka ɗarsa ta mutu, in ta mutu ba ɗan wuta a gun Allah, sai dai kirkiro ta azaba yayi amma ba da wuta ba.
Annabin dai.
To kai ba da annabuwa zai wannan? Ai sai aka ce an sa dan wuta, dan wuta shi kadai ne yake shiga wuta fa. Yan wuta za ce ya ramar rahimin, ya rabbi, ya si ta kiran Allah. Allah ya watsar da su. Si yi duk wani sunan Allah sai sun maɗa Allah ya rabu da su. Sai sun koma ya habiballah, ya habibur rahmat, ya waye, ya rasu, ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ce Jibril je ka gunsa, suna kiransa, ni ba ruwana da su.
Annabin dai.
Ya je in zai fidda su ya fidda su, in zai ba su ya ba su. Ka ji fa matsayin annabi. Wani ya ce wai annabi ba zai ceto ba, in zai ceto kai ya mas. Ka fito midiya kowa ina jin ka kai wannan magana, saboda kai baka da tunani da ƙwaƙwalwa. Waye kai? Wannan Allah yake yi da shi saboda Allah kai ka zo kai maganganu. Shi yasa duk irin wannan ma na midiya wallahi ba su da ba wani tsari. Ka ji mutum ya fito wai ko musulmi ne mai sallah fa ya kalla annabi wannan maganas. To shine fa annabi da kansa yake zuwa wutas. Allah yake cewa ya shiga cikin wutar, ga mala'iku suna bin sa. Ce ya Rasulullahi, mun yi barna, mun yi ta'adi, mun yi sallah, amma bayan mun yi sallah mun yi azumi, mun yi barna, mun yi ta'adi. Ya Rasulullahi, mun kiran Allah ya rabu da mu, muka gano ba mu kama kafa da kai.
Gaskiya ne.
Ka ji ba a wutan ma kai ka ce ba kama kafa da shi a nan ba, to kai asarar tafi wannan.
Annabin dai. Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Sai Allah, sai annabi haka zai roki Allah, sai ya ga Jibrilu, Allah ce kakka roke shi, in zaka cire su ka cire su, in zaka bar su ka bar su.
Nan Muhammadu.
Ai dama kai aka baiwa. To yanzu bai wannan matsayin malam. Kuma ni abin da nake mamaki duk malaman sun ga karatun sai su yi gum da bakin su.
Gaskiya ne.
Bawa masu faɗa.
To me amfanin wannan? Me amfanin wannan? Ai ka fito ka ga al'umma annabi su ƙara rungume annabi a sake tafiya.
Babu wallahi.
Ai ba shirka muke yi ba, ko shirka muke?
Faɗa.
Darajoji ne da Allah ibe annabi ake gaya masa.
Annabin dai.
Kuma duk abin da ake wa annabi na rantsi Allah ba a fara ba sai an je ran alkiyama.
Ba yi ba. Kara lafiya.
Sai an je alkiyama. Kaga ta waye, kaga ta annabi ce.
Allah ya taya ka bincike.
A nan ake a nan za ga ana wasosan annabi alayhi salatu wassalam. Allah ƙara mana ƙauna annabi, Allah ka bar mu da manzon Allah, Allah ka sa mun dace.
Amin. Amin. Amin.
Bi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. صلى على محمد. آمين آمين آمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.